Kafar yaɗa labaran GTR Hausa kuka kamo a safiyar yau Lahadi, 15 ga watan Maris na shekarar 2026, gani da halin da aka wayi gari da shi a yaƙin Iran da kuma Amerika da Isra'ila, da kuma ga abin da muka kalato muku. Dakarun juyin juya halin Iran sun sha alwashin kashe Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a wani yanayi da suka zafafa hare-hare zuwa tsakar Isra'ila, ta yadda aka jiyo ƙarar fashe-fashe masu ƙarfi a tsakar Tel Aviv da sanyin safiyar yau Lahadi. Ko da yake ƙasar ta Yahudu ta ce ta tare dukkan makaman da Tehran ta harba, sai dai wasu fayafayen bidiyo sun nuna yadda hare-haren suka yi mummunar ɓarna a cikin ƙasar. Su kuwa ƙasashen da Trump ya nemi ɗaukin su sun hau kujerar naƙi. Har yanzu babu ƙasa ko guda ɗaya da ta amsa buƙatar Donald Trump wajen aika jirgin yaƙin ta mashigar Hormuz cikin ƙasashe biyar da shugaban na Amurka ya nemi su aiki da jiragen yaƙin nasu na ruwa tare da sojojinsu don yi wa jiragen da kuma rakiya a mashigin na Hormuz da Iran ta kulle. Sai dai dukkanin ƙasashen sun nuna turjiya daidai lokacin da ake fargabar Iran ta dasa ababen fashewa a cikin ruwan. Haka zalika, rundunar dakarun kare juyin juya halin Iran ta buƙaci duniya ta yi watsi da batutuwan da ta bayyana a matsayin ƙarya daga Amurka. Tana mai cewa har yanzu mashigar Hormuz na ƙarƙashin ikon Iran ɗin. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya ce Hormuz a buɗe yake ga kowace ƙasa a duniya, amma ga Amurka, Isra'ila da abokan hulɗarsu zai kasance a rufe. In mun tsallaka ƙasar Isra'ila kuwa, wani faifan bidiyo da ƙasar ya nuna ɓarna mai girma bayan hare-haren makamai masu linzami na Iran. Bidiyon ya nuna yadda hare-haren suka yi ɓarna a wasu sassan ƙasar, ciki har da yankunan da ke kusa da Tel Aviv bayan hare-haren makamai masu linzamin. Hotunan da kamfanonin dillancin labarai suka fitar sun nuna gine-ginen da suka lalace, titina da suka cika da tarkace, da kuma jami'an agajin gaggawa da ke aiki a wuraren da aka kai harin. Rahotanni sun ce bidiyoyin sun fito ne daga yankunan tsakiya da kudancin Isra'ila. Waɗannan faifan bidiyo sun bayyana duk da tsauraran takunkuman lokacin yaƙi da kuma matakan tace labarai da hukumomin Isra'ila suka ƙaƙaba ga rahotannin da ke nuna tasirin hare-haren makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa na Iran ke kaiwa. Mu ƙarƙare da yadda gwamnatin shugaba Donald Trump ta yi gargaɗi ga wasu kafafen yaɗa labarai kan cewa za su iya fuskantar hukunci ko ma a soke lasisinsu idan suka ci gaba da fitar da rahotannin da gwamnati ke ganin suna sukar yadda ake tafiyar da yaƙin da ake yi da Iran. Shugaban hukumar kula da sadarwa ta Amurka, Brendan Carr, ya ce dole ne tashoshin watsa labarai su yi aiki don amfanin jama'a. Ya ƙara da cewa tashoshin da ke watsa abin da ya kira labaran ƙarya ko karkatattun rahotanni na iya fuskantar matsalar sabunta lasisin watsa shirye-shiryensu. A ƙarshe ya ce kafafen da ke watsa irin waɗannan rahotanni suna da damar su gyara halayensu kafin lokacin sabunta lasisin ya zo. Rahoton ya nuna cewa lamarin na nuna ƙara tsanantar rikicin da ke tsakanin gwamnatin Trump da kafafen yaɗa labarai, musamman yayin da yaƙin da ake yi da Iran ke ci gaba da ɗaukar hankalin duniya. To, abin da muka kalato muku kenan daga GTR Hausan. Bashir Ahmad Gaso ke cewa mu wuni lafiya.